Yau sunan wannan bidiyon nawa Arewa Mu Farka. Ina so zan yi magana ne akan abin da ya shafi shugabanci ko kuma wani abu da na gani. Wasu daga cikin manyan arewacin Najeriya an ba su kuɗi ko wata kwangila, sun rufo mana kare da fatar kura, suna so su yaudari 'yan arewacin Najeriya. Ba sa kallon hali mawuyaci da arewa da kuma yankin nan namu suke ciki da al'umma suke ciki. Amma tunaninsu su ƙara nutsa mu a cikin wannan wahalar. Tun da dai su an biya su kuɗaɗen da za su iya sa aljihunsu su kashe gararin gabansu, sun fi ƙarfin ci da sha da duk wani abu da ake tunani na rayuwa. Sannan da yawa daga cikin 'yan uwana 'yan social media, musamman waɗanda muke fitowa mu ce muna gwagwarmaya domin al'umma, su ma da yawansu sun karkata domin abin da aka basu ko kuma alƙawurka da ake ta musu ko ake ta yi musu kyaututtuka ɗin na wannan. Sannan abu na uku, kamar yadda kowa ya sani, malaman mu dama sun zama 'yan tsaki, sun zama kaji, an tsatsaga musu ko an zuba musu wannan tsabar, sai tsatsaga suke. Saboda haka ba sa ganin menene ma halin da arewa take ciki, domin su sun samu, suna hawa manyan motoci, suna hawa jirage, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ba sa iya zuwa kasuwannin ƙauyuka su je su ci kasuwa sannan su samu abin da za su kai gidajensu.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Sun manta irin yadda al'umma suke tashi daga ƙauyukansu ko a kore su daga ƙauyukansu, suna gudu daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye, ana bin su, ana kashewa, ana harbe su, ana amfani da matayensu, ana ɗebe 'ya'yansu, ana kuma karɓar dukiyansu da sunan kuɗin fansa. So ina so zan yi amfani da wannan damar in ɗan yi wani tsokaci ƙanƙani. Tsokacin shine akan Peter Obi da kuma shugaban ƙasar Najeriya mai ci yanzu, wato Bola Ahmed Tinubu. Dan na ga da yawa daga cikin 'yan uwanmu, waɗannan mutanen da na lissafa ko rukunin mutanen da na lissafa, sun karɓi kwangila domin su zo su fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. So mu mun zaɓi mu fito mu faɗi gaskiya, ba mu da tunanin wani wanda zai zo ya ba mu kuɗi ko kai kaza ko kai kaza. A'a, mu abin da muke so shine arewa da kuma al'umma arewa. Ina so zan yi magana akan Peter Obi da kuma Bola Ahmed Tinubu. Mutane, na ga wasu daga cikin manyan 'yan arewacin Najeriya sun fito suna tunowa da abubuwan da Peter Obi ya yi lokacin da yake gwamnan Anambra. Ya musguna wa 'yan arewacin Najeriya, quite sure kowa ya riga ya sani. Ya sa an yi wa wasu ID card, wai sai ka nuna za ka je guri kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Kamar yadda kowa ya sani, dama akwai wannan ƙiyayyar tsakanin ɗan arewa da 'yan kudancin Najeriya. To shikenan, mun ji Peter Obi ya yi wannan laifin, kuma kowa ya san wannan laifin ne. Sannan Kwankwaso shine mutum na farko a arewacin Najeriya ko gwamna ɗaya tilo kaf Najeriya, hatta shugaban ƙasa bai yi magana ba. Kwankwaso dai shi ya ƙara takawa ya je wannan Anambra ɗin, ya gaya wa Peter Obi cewar adadin mutanen da suke ko 'yan arewan da suke yankin kudancin Najeriya bai kai yawan inyamuran da suke cikin kasuwar Sabon Gari a Kano ba. Kuma dukiyoyin da inyamuran nan suka yi investing, ya je ya bincika a Sabon Gari, ba ta kai irin ayyukan da 'yan arewa suke zuwa ko dukiyar da 'yan arewa suka je suka yi investing a kudancin Najeriya ba. Domin majority na 'yan arewa da suke zuwa kudancin Najeriya ƙananan sana'o'i suke yi. Shushaina ne, 'yan gwangwan ne, yanka ne, gora ne, ire-iren waɗannan ƙananan sana'o'in da suke yi. So daga lokacin aka samu maslaha. So ina so wannan Peter Obi ya wa 'yan arewa laifi. Laifin da ya musu shine ya musu ID card, an musguna musu. So mu zo Lagos 99 to 2000, lokacin da aka yi OPC. Lokacin da aka yi OPC, me ya faru a wannan lokacin? Waye gwamnan Lagos? Kuma waye ya ja ko kuma waye ɗaya daga cikin shugabannin wannan OPC ɗin? Ba shi ya kafa ba, mun yadda. Waye gwamnan Lagos? Da suwa ake yin sasanci da Hausawa idan rigimar ta taso? An yi rikicin nan a Shagamu, an yi rikicin nan a Mile 12, an yi rikicin nan a Ife Market. Ana maganar rayukan Hausawa da aka ɗauka over 500. Shin an yi irin wannan kisan da a Anambra ne? A mulkin Peter Obi, Krista a Anambra an kashe adadin musulmai yawan da ya kai wanda aka kashe a Lagos lokacin mulkin Tinubu? So idan kun ce Peter Obi ya cutar da 'yan arewacin Najeriya a lokacin mulkinsa a Anambra, to mu zo Lagos lokacin OPC 99 to 2000, me ya faru?
Wace irin cuta ce ba a wa Bahaushe ba? Irin wancan abin da sai da 'yan kudancin Najeriya, Yarobawa nan, suka ce lalle sai 'yan arewa sun dawo arewa. Sai mu wannan fasin din ne dai Kwankwaso ya ƙara ɗaukan kafa ya je Lagos, ya zauna da shi gwamnan Lagos ɗin, aka yi wannan maslaha, aka kashe wannan wutar. To kuma mu zo subsequent abin da ke faruwa yanzu a ƙasa. Idan ɗan arewa yana da hankali, yana da tunani, akwai wani ɗan iska da zai zo ya gaya mana cewar wai wannan shugaban ƙasar Najeriya ya taimaki arewacin Najeriya? Akwai wanda zai gaya mana wannan? Kullum al'ummar arewacin Najeriya kuka ake a ƙauyuka: an kashe wane, an sare wane, an yanka wane, an tashi kasuwa wancan, an tashi gari wancan, gari kaza, an ɗebi mata kaza, an je ana iskanci da su. Kuma har yanzu fa da nake gaya muku ɗinnan, gwamnati ta san inda waɗancan 'yan daba suke, musamman waɗanda suke a Zamfara, Katsina. Kowa an san su da Sokoto, an san yankin da suke, an san dajin da suke. Amma gwamnati ba wani abu da ta yi na ta zo ta ɗauki matakin kawo ko daƙile ƙarshen wannan abubuwan. Amma sai an taso wai ka ji wani babban ɗan arewa ya zo na wai ai kaza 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 kaza. Maƙaryatan banza, makwaɗaita, 'yan iska kawai masu sai da arewacin Najeriya da al'ummar arewa. Har ka ji wani ɗan social media wai ya zo wai yana maganar wai wallahi tallahi ba zai zaɓi Peter Obi ba, gwara ya zaɓi wannan Tinubu. To da wanda yake kashe musulman naka, musulman ka yanzu suna nan a cikin talauci, da kuma wanda kawai terrorin ɗinsu yayi ko kuma bias aka nuna musu, wanne ne yafi mafi sauƙi? Shin a addinin Musulunci mai Annabi ya ce akan kisan mumini guda ɗaya ko akan jinin mumini guda ɗaya? To da Allah daina yaudarar mu da addini, kawai a ƙyale 'yan arewa. Ba ma wa kowa kamfen, amma a ƙyale 'yan arewa su kalli kowa, su auna shi, su ga ina ne mafitarsu. Kawai shi ce akan kisan mumini guda ɗaya ko akan jinin mumini guda ɗaya. To da Allah daina yaudarar mu da addini, kawai a ƙyale 'yan arewa. Ba ma wa kowa kamfen, amma a ƙyale 'yan arewa su kalli kowa, su auna shi, su ga ina ne mafitarsu.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.